Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 93. Mai yasa ba kya iya amsa kiransa a gabana? Mai yasa yake yi miki text, har yana kiran ki da darling? Mai yasa ranar da muka fita na gan ku tare, kika ce min baki san shi ba, amma ya yi miki text kan cewar abayar da kika saka ta yi miki kyau? Da kiɗima take kallon Arab. Tunanin da yake yi kenan ta ce, wallahi ba ni da masaniyar dukkan wanda na tabbatar duk mutum ɗaya ne ke shirya wannan muguntar, kuma yake son raba ni da kai. Arab da mamaki yake kallon ta ya ce, ban fahimta ba, waye wani? Ƙasa ta yi da kai, ya sa hannu ya ɗago fuskar ta ya ce, kin san ba abin da na tsana irin in ga kina ɓoye min abu ko? Ba tare da wani ja ko dogon tunani ba ta zayyane masa komai. Mamaki da al'ajabi ne ƙarara ya bayyana kan fuskarsa. Yana kallon ta ya ce, me yasa tun farko baki sanar da ni ba? Kika zaɓi yanke hukunci da kanki har ki tsallake ki bar ni. Ta ya ma za ki rabu da ni akan wannan dalilin? Saboda sun ce kar na sanar da kai, kuma na yi tunanin ta haka ne don kuɓutar da kai. Iska mai zafi ya furzar daga bakinsa ya ce, blackmailing ɗinki suke, kuma hakan ya shaida ke ce ba sa so a tare da ni da ahalina. Tunda bayan tafiyarki aka ce mistake ne letter da aka turo, shi ma gidan mai na jiya hukumar EFCC ta jiha ta min message kan cewar na yi haƙuri bisa zargin da suka min, sun janye maganar. Mundo wani irin numfashi ta ja ta ce, tabbas ko waye ni ce baya so a tare da kai da ahalinka, kuma yana da ƙarfin iko a jihar nan. Arab jin yayi ya ce, ya zama dole mu ma mu bi ta ƙarƙashin ƙasa. Mundo tana kallon sa ta ce, ban fahimta ba. Marar ta ya sake shafawa yana kallon ta ya ce, Maman Unborn. Murmushi ta mayar masa wanda ta kwana biyu ba ta yi ba. Ya ci gaba da cewa, ba za mu yi saurin fitowa mu nuna mun fahimci wani abu ba. Haka maganar kada ta fita tsakanin ni da ke, don kowa yanzu ya shiga cikin zargi. Kowa idan ya ji mun fahimta ba shakka zai canza taku. Mundo ta girgiza kai ta ce, haka ne, amma ba a fara hakan ba, sai da zancen mahaifiyata ya taso. Arab ya ce, zancen mahaifiyarki? Kai ta ɗaga masa ta sanar da shi komai. Shiru yayi yana nazari sosai kafin ya ce, ina zargin wani abu, amma sai dai bana fatan hakan ya kasance gaskiya. Mundo kallonsa ta yi sosai ta ce, me kenan? Ya ce, ban yarda cewar baffanki zai aikata abin da ake zarginsa ba, saboda wasu dalilai a labarin nan, na fahimci wasu abubuwa, amma ina buƙatar na ga Ammi. Mundo ta ce, Ammu kuma? Arab ya ce, i, akwai wasu abubuwa da nake so na tambaye ta. Mundo ta ce, sai kuma Uwaliya da ke gidan, ina zargin ta. Me yasa za ta ɗauke hoton da aka ce na mahaifiyata ne na wurin Danejo kuma ta ƙona sa? Kallon Mundo ya sosai ya ce, ta ya kika san hakan? Ta numfasa ta sanar da shi komai. Ina jin sanin wanda ya aikata hakan ba zai mana wahala ba. Mundo tana kallonsa ta ce, Allah ya taimake mu. Ya ce, amin. Tuntuni ya kamata ki sanar da ni mu yi bincike tare ba ki wahalar da mu ba da kewar juna. Yanzu kalli inda kika kawo mu. Murmushi ta masa ya lakaci hancinta. Ina wayarki? Ga ta nan, ta nuna masa gefenta. Ki kunna ta don na ji Ummi ta ce ba ta samun ki. Na tabbatar za su ƙara neman ki. Ta hakan ma za su ƙara samun wata hanya. Ta ce to. Ta ɗauko wayar ta kunna. Saƙo ne ya shigo da namba ba private ba. Suka kalli juna ita da Arab. Wayar ya amsa hannunta yana duba saƙon. Darling, kwana biyu ban ji ki ba. Ko mijin naki ya amshi wayarki? Kallon Mundo yana nuna mata text ɗin. Gabanta ya faɗi ta ce, hakan na nufin mai yin wannan daban wanda kuma ke wancan daban? Arab ya girgiza kai ya ce, ƙwarai haka ne. Don alama ta nuna wannan bai san cewar ba ma tare ba. Da bai turo ba. Mundo kanta ne ya yi mugun ƙullewa ta ce, wane ne? Arab da kishi ke cinsa wani na bibiyar matarsa ya ce, ko waye shi ma sai na nemo sa na hukunta sa, musamman daga number. Mundo kallon Arab ta yi ta ce, I'm sorry sweet. Da me? Na tafiya na barka. Sumba ya kai wa lips ɗinta ya ce, kin ci sa'a ba kya jin daɗi, da kin amshi hukunci. Ciwon da yake ji ma ya nema ya rasa. Dama na rashin ta ne. Ta ce, ya aka yi ma wai ka san ina asibiti? Dariya ya ce, sai yanzu za ki tambaya? Ta ce, um, rashin ki to ya sa na kwanta ciwo shi ne aka kawo ni asibiti. A raunane take kallonsa ta ce, sorry please. Kuma ka tashi ka koma ɗakinka a sake duba maka ka zo nan ka zauna. Ganinki ya sa na warke, ba na buƙatar wani drip. Ga kuma labari mai daɗi na samu. Labarin me? Ta tambaye sa tana kallon sa. Na yi ajiya a nan mana. Ya shafi mararta. Ido ta rufe alamun kunya ya ce, sarkin kunya kawai. Ta yi dariya. Ummi da Neji Hassan da Faruk suna zaune corridor har sun soma wata hira. Don son haɗuwar ta masoya ce. Kowa fatansa Allah ya ƙara daidaita su, ya kawar da shaiɗan tsakani.
Ummi ta so sake tambayar Danejo ta warware mata komai, sai dai kuma ta yi shiru, ganin kamar Danejo ba ta son maganar. Ummi ba ta sanar da Amma ba, sanin ta saka damuwa a rai, yanzu sai jininta ya hau. Arab sam ya ƙi fitowa ɗakin Mundo ya zauna yana kafe ta da ido, ita ma ganinsa kusa da ita yana saka ta wata natsuwa da farin ciki. Minal ke ta haɗa kaya a akwati, Bilal yana taya ta. Ya kalle ta ya ce, sai nake jin Allah kamar kada ki tafi. Kallonsa ta yi tana dariya ganin yadda ya ma fuska kamar ƙaramin yaro ta ce, al'ada ce ai komawa haihuwa gida. Bilal ya ce, ni dai wannan al'adar ba ta kyauta min ba. Allah ba na son ki yi nesa da ni ko na kwana ɗaya. Na saba kullum hannuna a kan cikinki nake barci ina jin motsin bebi na. Ka ce dai bebinka za ka yi kewa ba ni ba. Murmushi ya yi yana kallon ta ya ce, ai son naki ne ya shafi bebin ko? Don Allah kar ka ga ba na nan ka koma harkar da, don in ka koma Allah ba zan dawo ba. Riƙe ta yi ya ce, alƙawari fa na ɗauka, sannan yaushe rabon da na yi. Kallonsa ta yi ta mayar masa murmushin. Ko da wasa ba ta taɓa zaton Allah zai saka mata son Bilal ba, sai ga shi yanzu tana jin son shi sosai a ranta, har mamaki take. Wai shi ne yanzu ya shiryu ya daina shaye-shaye, ya zama cikakken mutum wanda ya san ciwon kansa. Zauna ma ki huta na ƙarasa miki. Ya faɗa yana kama hannunta ya zaunar da ita, ya ci gaba da gyara mata kayan. Motar Jauro wacce yanzu ya canza sabuwa ya aro ya kama mata ta shiga ciki. Ya fito da kayanta ya kai ta gida. Sai da ya shiga ciki ya gaishe da Alhaji Hussaini wanda suka gaisa cikin mutuntawa. Kana ya fito da kayan da suka siyo da na abinci ya shiga da shi. Ya kuma ba su kuɗi sannan ya yi musu sallama. Rayuwa kenan. Wai shi ne yanzu suke abu na mutunci da Alhaji Hussaini. Lallai shaye-shaye yana zubar maka da kima da mutunci a idon mutane, kuma ya saka ka zama tamkar mahaukaci, da sam tunaninka ba irin na mutane masu hankali ba ne. Bilal ya sake yin Allah wadare da shaye-shaye, kana ya ba ta 10,000 ta riƙe gunta, ko za ta buƙaci wani abu, wanda a kasuwa yanzu yake samu shagon Jauro. Minal bayan tafiyarsa ta kwanta kan cinyar Momi, suna hira ta uwa da 'ya. Ita ma Momi tana murna za ta samu jika. Sun yarda Allah ke yin komai, don shi ya ƙaddara Minal Bilal za ta aura ba Arab ba. Kuma yanzu taimakon da Arab ke yi wa rayuwarsu, wanda duk dangi ba wanda ya yi musu, ya sa sun ƙara ganin kima da darajarsa shi da Ummi. Salama na zaune tana tsintar wake alala Jauro ya ce yana so, za ta masa, don yanzu ladabi take masa sosai. Ganin da ɗan canjinsa a hannu, Rahina na taya ta, yanzu tana sake mata ba kamar da ba. Har yaron takan ɗan ɗauka can ba a rasa ba. Rahina na son sanar da ita zancen mahaifin yaron tana fargaba. Yaron na gefensu yana wasa. Salama kamar ta san abin da ke ran Rahina ta kalle ta ta ce, kin cuci yaron nan wallahi. Yanzu a ce ko mahaifinsa ba ki sani ba. Haka zai taso ko sunan mahaifi ba shi da shi. Rahina ta yi saurin cewa, na san waye mahaifinsa yanzu Umma, kawai tsoro nake. Kallonta ta yi ta ce, kin sani kika ce? Ta ɗaga kai. Salama ta ce, to waye idan kin sani? Malam Dalhatu ne. Salama cikin masifa ta ce, yanzu kina nufin malami ya ɗirka miki ciki? Amma an yi tsinanne. Ina ayoyin Ƙur'ani da hadisan da ya sani? Rahina cikin sanyin murya ta ce, ba malamin Islamiyya ba, shugaban makarantarmu na makaranta. Ya ce zai nema min makaranta zai sa na ci jarabawa. Salama ta ce, amma an yi tsinanne. Wallahi bai isa ba kuwa, amma wacce hujja ce da ke na cewa shi ne? Kamanninsa da Muhammad. Salama ta kalli yaron ta ce, ƙwarai don kuwa baya kama da mu, can ya ɗebo uban nasa. Rahina wacce ƙwalla ke son zubo mawa saboda nadama ta ce, har yatsun hannunsa da ƙafa ma iri ɗaya. Salama ta yi kwafa ta ce, wallahi baƙin ciki da tonon asirin da ya min shi ma sai na masa. Kin san gidansa? Rahina ta girgiza kai ta ce, a'a, makaranta kawai na san shi. Yau ɗin nan zan saka Bilal ya nemo min kwatancen gidansa. Ta jawo wayarta da ke kan tabarma ta kira Bilal, wanda yana kasuwa, ta zayyane masa komai. Ya ce mata to, yana tashi kasuwa zai biya makarantar ya bincika. Shi kansa yana jin baƙin cikin abin. Hakan ya sa ya ɗauki alwashin sai an hukunta Malam Dalhatu abin da ya duk da cewar Rahina ita ta kai kanta, amma shi ma malamin makaranta ne, bai kamata ba. Rahina jikinta ne ya yi sanyi amma tana so yaronta ya samu 'yanci, shi ma ya san yana da uba. Salama tsintar wake tana mita kan cewar wallahi sai Malam Dalhatu ya sani. Bilal ko da ya fito kasuwa ana isha'i, don sun tsaya wani aiki. Hakan ya sa bai je makarantar ba ya taho gida. Ya yi bacci cike da kewar Minal. Washegari da safe kiran Salama ya tashe sa. Tana tambaya ya je? Ya ce mata yau zai je. Ta ce tana jiransa.
Bayan ya yi wanka ya shirya makarantar FCE ya fara biyawa. Ɗalibi ɗaya ya samu ya tambaye sa gidan Malam Dalhatu. Ba wani ja ya ce masa gidansa ai yana cikin makarantar nan, staff quarters. Kana zuwa ka ce gidan Malam Dalhatu za a nuna maka. Bilal ya yi masa godiya. Sai da ya je aka nuna masa gidan ya gansa sosai kana ya kira Salama ya sanar da ita. Ta ce masa ya zo su je. Ya ce ta bari zuwa dare lokacin yana gidansa su same shi. Ta ce to. Ta kashe wayar tana kallon Rahina ta ce, kuma wallahi kuka je baki za ki buɗe ki yi magana sosai, matuƙar kina so ɗanki ya samu 'yancin yana da uba. Rahina ta ɗaga kai ta ce zan yi. Ya fi miki dai ehe. Rahina ko meye idan akan yaronta ne za ta yi. Amma da ko fuskar Malam Dalhatu ba ta ƙaunar gani. Washegari an ƙarasa saka wa Mundo drip ɗinta, su Ummi sun zo tare da Danejo, wacce a gidan su Ummi ta kwana. Arab da kansa ya haɗa wa Mundo tea yana ba ta a baki tare da sandwich. Ko da aka sallame su ba su fito tare ba, tun a asibitin suka rabu dukkansu, ba su yarda sun fito taren ba, sun san yanzu duniyar babu security, wataƙila ana saka ido kan motsinsu. Arab kuɗi masu yawa ya sake tura wa Mundo akawun, duk da ta sanar da shi tana da su, haka magungunan da aka rubuta mata sai da ya tabbatar ya siya duka ya ba ta, tare da roƙonta ta kiyaye sha, ko zai kira ya ji idan ta sha. Kowa ya tafi da kewar ɗaya. Danejo da Mundo Bolt suka yi mai da su gida. Mundo ta sha magani tana sha ba jimawa barci ya kwashe ta. Danejo ta bi ta da kallo a ranta ta ce, tun tasowarki kike haɗuwa da jarabawoyin rayuwa. Allah ya sa komai ya warware ki yi rayuwa mai farin ciki. Amin, suka amsa. Arab su Ummi kaɗai suka shiga cikin gida, shi makullin motarsa ya ɗauko a ɓangarensa ya shiga ya fita. Ba shi da lokacin da zai ɓata, yana buƙatar matar shi kusa musamman yanzu da take ɗauke da juna biyu. Tana buƙatar kulawarsa sosai. Ammi yake son gani ya mata wasu tambayoyi. Bai tsaya ko ina ba sai gidan nata. Motar tana shiga gidan ya ga Alhaji Ja'afar ya fito cikin shirinsa da alama fita zai yi. Arab ya yi fakin gefe ɗaya ya fito ya je wurinsa ya gaishe shi. Ya amsa da murmushi kan fuskar shi ya ce, ka zo gaishe da maman taka ne? Arab ya ɗaga kai ya ce, i, dama ina son ganin ka. Ta sanar da ni abin da ke faruwa, bai kamata ku bar haka na faruwa ba. Ka bar matarka ta tafi. Ko me ya haɗa ku iyaye ake sanarwa ku yi sulhu, amma ba wai a yi yaji ba. Arab ya ɗan rusuna kai ya ce, a yi haƙuri baba, insha Allahu za a gyara. Alhaji Ja'afar ya ce, to Allah ya albarka. Amma me ya haɗa ku haka har ta yi tafiyarta? Rashin fahimtar juna ce dai ta shigo tsakani da kuma shaiɗan. Arab ya faɗa yana ɗan kallon Alhaji Ja'afar ta ƙasa, wanda ya ja numfashi ya ce, to don Allah a riƙa kai zuciya nesa, Allah ya kiyaye gaba. Arab ya ce amin suka yi sallama ya wuce ɓangaren Ummi. Tana falon ita kaɗai, Hanif da Hanifa duk sun tafi makaranta. Ta yi mamakin ganin Arab, sanin ba kai tsaye yake zuwa gidan ba.
Ya gaishe ta cikin girmamawa, ta amsa da fara'a ta ce, "Yau yaron nawa ya tashi da kewata ne ya zo ganina?" Murmushi yana shafa sumar kansa. Ta numfasa ta ce, "Ko an samu labarin Mundo?" Kamar zai sanar da ita sai kuma ya ji bakinsa ya yi nauyi ya fasa ya ce, "Muna dai bincikawa." "To Allah ya bayyana mana ita da wuri." Arab ya ce amin. Yana ƙara gyara zama ya tanƙwashe ƙafafuwansa ya ce, "Ammi don Allah wasu tambayoyi zan yi miki idan babu damuwa." Murmushi dai ta ce, "Babu damuwa mana Arab, yadda za ka saki jiki ka tambayi Fatima haka ni ma." Ya ja numfashi ya ce, "Dama ina so na ƙara yin bincike kan mahaifiyar Mundo ne, don tana cikin damuwa na rashinta. Hakan ne ya sa ma ta tafi." Hankalin Ammi ne ya tashi nan da nan damuwa ta bayyana kan fuskarta ta ce, "Allah sarki, ina tausayin yarinyar, Allah ya sada ta da mahaifiyarta ba tare da jinkiri ba." Arab ya ce amin. Kowace tambaya kai zan baka amsa Arab, ko ɗan jin ya shafi gano mahaifiyarta. Arab ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Ammi, mutumin da kika ba Hanifa shi ne mahaifin Mundo ko?" Ta jinjina kai ta ce shi ne, ina kyautata zato. Don sarƙata da na gani da hoton da suka ce ya tabbatar min hakan. Arab ya numfasa ya sake cewa, a lokacin kenan ya dawo da Hanifa gun su Baba, ita kuma Mundo ya je da ita garinsu, da sarƙar da kika ba su da sauran dukiya da zummar cewa nata ne? Ammu ta ce i hakan muke tunani. Kallon Ammu ya ce, amma Ammu sanda kuka gansa ai shi kaɗai ne babu jaririya tare da shi, ko alamun yana tare da wani. Ammi ɗan jim tai kafin ta ce i alamu sun nuna matafiyi ne, hanya kamar ta biyo da shi nan, duk da cewar a ƙasa muka gansa yana tafiya.
Arab ya jinjina kai ya ce, amma da mamaki a ce ya dawo da Hanifa ya je kuma da wata jaririya garinsu da dukiyar Hanifa. In har zai dawo da ita da dukiyar zai haɗa ya dawo. Ammi ta kalli Arab ta ce, ba zan yi zargin shi ba tunda ba ni da tabbas na abubuwan da ya aikata, ba na gurin. Sai dai ga dukkan alamu abin da ya yi kenan. Arab a ransa ya ce, Ammi sam ba kya hango abin da nake tunani. A zahiri kuma ya ce, idan har zai yi haka mai yasa zai ba da hotonki akan shaidar cewa ke ce mahaifiyar Mundo idan ya san ba ke ba ce, kuma ya san bincike zai iya sa a gano ki ki musu haka? Ammi kanta ta girgiza ta ce, ban san wannan ba, sai dai ɗan adam zai iya yin haka don ya yi covering up wani abu. Ni kaina na yi mamakin hakan da ya aikata. Yana kallon ta ya ce, Ammi dukiyar fa, mai yasa ya dawo da ita bayan ya gudu da ita? Sannan a tsawon shekarun nan mai yasa bai cinye dukiyar ba duk ubar wahalar rayuwar da suka yi? Gabanta ne ya sake faɗuwa ta ce, wannan kuma ban san me yake tunani ba. Arab shiru ya zuciyarsa na jefa sa cikin wani dogon tunani da sam baya son yi, amma ya zama dole ya yi sa. Ya kalli Ammi ya ce, ki yi haƙuri Ammi da yawan tambayoyina. Amma bayan kin farfaɗo ba ki tambayi wa ya kula da Hanifa tsawon lokacin da kika shiga kwama ba. Kuma shi mutumin da ya dawo da ita bai ba da wata shaida na tabbacin ita ce ya kawo ba, kuma shi ne mutumin aka ba. Wacce irin magana kake yi haka Arab? Ammi ta faɗa tana kafe su da kallo. Kansa ya shafa kaɗan ya ce, ba komai Ammi, kawai ina son ji ne. Ammi ajiyar zuciya ta sauke ta ce, tambayoyin naka ne sun fara tsauri. Na sani Ammi, amma don Allah ki yi haƙuri ki bani amsa. Ammi yacce take jin Arab a ranta ya sa ba za ta iya ce mishi a'a da a'a ba. Ta numfasa ta ce, na tambayi Alhaji Ja'afar a lokacin ya sanar da ni madara aka riƙa bata, ya samu nani mai kula da ita. Shi kuma mutumin rigar Jiddi da ya faɗa masa tabbas 'yata ce. Arab ya jinjina kai ya ce, na gode Ammi. Murmushi ta yi ta ce, ka daina min godiya yarona. Duk abin da zan yi in dai zai taimaka wa a gano mahaifiyarta zan yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya.
Kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.